الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa masu sauraro, mune muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Za mu so mu tsokaci kalilan akan abin da ya shafi sallah, musamman sallar juma'a, wanda yan uwa sun yi ta mana tambayoyi don mu ɗan yi tsokaci saboda a samu a amfana da daidai gwargwadon abin da za mu faɗa, da fatan Ubangiji Allah ya taimake mu. Yan uwa, mun samu kanmu a wani lokaci mara daɗi wanda Ubangiji ya yi mana jarabawa da wata irin cuta da take yawo a duniya gabaki ɗaya, wacce ake kiranta coronavirus COVID-19. Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan cuta, ya ba mu lafiya a cikin ƙasashenmu da jihohinmu da ƙananan hukumominmu da angoyinmu da gidajenmu, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suka koma ga Allah musulmi, Allah ya gafarta musu, Allah ya karɓi shahadarsu. Waɗanda kuma ba su da lafiya musulmi, Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Ubangiji Allah ya ba mu shigewa lafiya, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwa, shi addinin musulunci wani wayayyen addini ne wanda ko da yaushe yake bayani akan abin da mutum ya sani da wanda ma mutum bai sani ba, da wanda ya samu labari da wanda bai samu labari ba. Sannan kuma shi littafin Allah, Allah ya ce ma farna fil kitabi min shay'in. Duk abin da ka sani, babu abin da aka bari a cikin littafin Allah akwai, sai dai in ka sani ka sani, in baka sani ba baka san ina abin yake ba. Amma rashin saninka ba shi zai zama cewa babu abin ba. Fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun. In kai baka sani ba, to sai ka tambayi wanda ya sani dan ya sanar da kai. Saboda kowane mutum akwai irin ɓangaren da Ubangiji maɗaukakin sarki ya sanar da shi. Mataki na biyu, Ubangiji yana da iko ya jarabi mutum ko ya jarabi bayi. Dan Allah ya ce wa nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarati, sai ya ce bashir sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mana jarabawa a wannan lokaci wanda muna cikinta, Allah ya ba mu ikon ci kuma Ubangiji ya ba mu cewa lafiya. Amma masu haƙuri su za a wa bishara, waɗanda kuma suke komawa ga Allah cikin yawan ambatan shi da addu'o'i da neman gafara da neman tuba da yi wa annabi salati da yawan zikirin Allah Maɗaukakin sarki. Mataki na biyu, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati yasan. Yan uwa almajirai, in za a yi magana a yi ƙoƙari a dinga yin kira, kyakkyawan kira, wanda zai zamanto ba tare da cin mutunci ko wulaƙanci ko tozarci ko kuma abin da ya kama da haka ba. A yi kira kyakkyawa da alƙur'ani da hadisi da kuma ɗora mutane akan hanya madaidaiciya ba tare da an ci mutuncin wani ba. Sallah. Sallar juma'a sallah ce muhimmiya. Dukkan salloli suna da muhimmanci, amma sallar juma'a wata irin babbar sallah ce wacce har addini ya kira ta wa hiya hajjul fuqara'i wal masakin. Ita ce hajji na talakawa da zuba hannu wanda ba su samu daman zuwa aikin hajji ba. Wa hiya hajjul fuqara'i wal masakin. To juma'a ɗin nan ana yin ta ne idan ana cikin aminci. Can cikin muktasar, sharhin Mukhtasar Khalil, kaga an yi maganan cewa in amanu aqamuha, idan mutane suna cikin aminci, ba sa cikin tashin hankali, Ba sa cikin rashin nutsuwa na yaƙi ko wata fitina ko rashin lafiya ko abin da ya kama da haka, to lalle sai a tsaye da sallar juma'a a yi. Amma wa illam ya amanu lam tajiz lahum li khawfin ala anfusihim, suna cikin tsoro don kiyaye mutuncinsu ko dukiyarsu ko imaninsu ko lafiyarsu ko abin da ya kama da haka, to juma'a ta faɗi ta sare a kansu. Ma'ana ba za su je sallar juma'a ba, za su yi sallar azahar a gida, kuma Ubangiji zai ba su ladan sallar juma'a. Nan nan kusa cikin Iziya, a fasali da yake magana akan sallar juma'a, ya ce wa yaskudul fardul juma'ati, wajibci na aje sallar juma'a yana faɗuwa, yana saraya, limaradin ya ta'azzaru ma'ahul itiyanu aw la yaqdiru illa bi mushaqqatin. Mutum ba shi da lafiya, rashin lafiyar nan ya ta'azzara, yayi zafi, ba zai iya zuwa juma'a ba, zai zauna a gida, zai yi azahar, yana da ladan sallar juma'a, saboda dinullahi yusran, addinin Allah addini ne mai sauƙi. Manzo Allah kuma ya ce bashiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru. Ku yi bishara kar ku kori mutane ga rahamar Allah. Yassiru, ku sauƙaƙa, wala tu'assiru, kada ku tsananta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aw bi mushaqqatin, ko kuma ba zai samu daman zuwa sallar ba, ga wahala, ya wahala sai ya wahala kafin ya je, wannan ma yaskudu anhu fardul juma'ati, farillar juma'a ta wajaba a kan shi ta sare ta faɗi. Wa bi maradi qaribun, ko kuma yana jinyar wani ɗan uwansa makusanci, mahaifi ne ko ɗa ne, wa ne ko ƙani ne ko mahaifiya ce. Wa bi maradi qaribun wa bi kaufi zalimin yu'zihi fi malihi aw nafsihi, ko kuma tsoron wani azzalimi zai cutar da shi a dukiyarsa ko kuma a karan kanshi, zai cutar da rayuwarsa. Yaskudu anhu fardul juma'ati. Aw kaufi narin aw sariqin, ko kuma jin tsoron wuta za ta ƙona shi akan hanyar tafiya masallacin juma'a, ko kuma jin tsoron ɓarawo ya sa shinge zai ƙwace masa dukiyarsa. Aw hafsil gurama ilahu wa huwa mu'assirun, ko kuma ya karɓi bashin mutane, su kuma sun tsaya akan hanya sun ce sai ya biya su, shi kuma ba shi da abin da zai biya bashin saboda yanayi na lokaci. Sallar juma'a ta faɗi a kansa. Aw bi wahalin, ko kuma an yi ruwa, an tafka ruwa malam, wahalin kasirin kenan, taɓo ya yi yawa malam, irin cakwalkwali ɗin nan, babu sallar juma'a, yaskudu anhu fardul juma'ati. Wa bi madarin shadidin, ko kuma ruwa mai yawa, shi ma sallar juma'a ta sare akan mutum. Au akal thawmin, ko kuma mutum ya ci tafannuwa ta yawa tana wari zai cutar da wani, sallar juma'a ta faɗi akan wannan mutum. Awil urwigin, ko kuma tsaraici, ba kayan da za a je masallacin, sallar juma'a ta faɗi akan mutum. ‘Yan uwa, waɗannan hukunce-hukunce ko kuma ƙa'idoji da aka kawo na sarayar sallar juma'a ya isa mu kanmu karatun ta nutsu. A wani matsayi muke yau akan wannan musiba ta COVID-19, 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 coronavirus? A wani matsayi muke a yau akan wannan cuta? Wace a wani matsayi take a nan? Ta kai matsayin da in an ce ba za a fita ba don kar a cutar da juna, don kar a cutar da al'umma. Wallahi ‘yan uwa, malamai da suka ba da wannan fatawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Sun yi iya bakin ƙoƙarinsu. Sun yi ƙoƙari wajen tseratar da mutane lafiyarsu da mutuncinsu da dukiyarsu, wanda gwamnati take kira da hukuma na lafiya don mu kiyaye waɗannan abubuwa, da fatan Ubangiji Allah ya kiyaye mu. Stay home, stay safe. Ubangiji Allah ya ba mu lafiya.
Da zaman lafiya albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naku har kullum Sheikh Sharif Nasir Alfalaki Jos. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.